Sai ku hito da maye-mayen riguna, ba ku mashin kumya, ku hito ku ce ku leader ne. Wallahi ko ku hito ku ceci wannan ƙasa daga cikin miyagun hannuwa, ko ku yi zaman talakawan nan dai da kuka rena mawayo, yau su ma sun raina ku, kuma ba ku ƙara walakanta su. Wallahi yadda muka gaya muku, an ƙare cin bilis cikin ƙasar ga ta Nijar. Ko ku hito ku yi gwagwarmaya, ko kuma ku mai da kanku kara shanu su ci ku. Yanzu talaka kan shi ya waye. Ya kamata a ce a hito a ceci ƙasar ga. Ku diba dai ku gani yadda ƙasa ta tagayyare, yadda ƙasa ta arkane, yadda ƙasa ta lalace. Amma mutanen ga koge zo ba abin da ya sha musu kai, kuma ana kallon su. Kuma sai gobe kusa in siyasa ta komo ku hito kuna baza maye maye riguna ku ce ku wata ciya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi 22 ga wata na 8 Ut miladiya 2024. Jama'a, jama'a, kun ji abin da marasu dalili yake cewa, wai masu mayan mayan riguna su hito su yi gwagwarmaya. Kai ka taɓa ganin ana gwagwarmaya da ƙarya? Kai bidan sa marasu dalili kaka maimaita wanga kuskure. Ita gwagwarmaya ga ana yin ta ne bisa ga gaskiya, kuma sai a ci nasara. Amma in dai bisa ga ƙarya ne, zo ne mai babbar riga na daga cikin 'yan siyasa ku adda zarra wanda zai hitowa wurin gwagwarmaya ta tinkara wannan gwamnati. Bancin ga kashin kaji nan ga jikinka, kuma talaka sun rige sun gani sun shaida. An ci dukiyar talaka, an ɓannata dukiyar talaka, an yi zalunci wa dukiyar talakawa. Ga kwaldafi nan ta zo ta ƙwaci. In ba dan da shike ma wa'annan jagorori suna da ƙarfi imani ba, inda wasu na wallahi sai an karanta a cikin tele, duk wanda kwaldaf ta amshi kuɗi gare shi sai an tona mishi asiri. Amma babu ruwansu da wannan, in dai aka amshe dukiyar ƙasa sai ita tahiya. Awo. Saboda haka wai talakawan nan sai sun rena su. Ai talakawa sun daɗe da rena ku, dan baka gane na ba kai marasa dalili. Talakawa na Nijar sun daɗe da rena ku, ku masu manyan riguna 'yan siyasa. Wai talaka ya waye, talaka ya waye. Allah ya kawo lokacin da talaka suka waye, suka gane ashe cewa ku azzalumai na, ku ba mulki na kun kai ba, ku yaudara ce kun kai, handama ce kun kai da ɓaɓɓakere, mulki ne na kama karya, mulki ne na zalunci, mulki ne na ciyar tsakaninku gaba da ku da 'ya'yanku. Amma ba wai dan ƙasar Nijar ta ci gaba ku talakan Nijar. Ai talaka sun rige sun gane wannan. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratu Tauba, abin nan Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani a Suratul Isra'i aya na 81. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wa qul, kace jaa al-haqq, gaskiya ta zo. Allah ya kawo majalisar ceton ƙasa CNSP, gaskiya ta zo. Wa zahaqa al-batil, barna ta ruguje, ta ruga da gudu, an kori 'yan siyasa. Wasu sun bar Nijar, wasu suna nan cikin Nijar suna nadama, wasu kuma suna ƙasashen waje har yanzu ba su bar gina ma ƙasar su ramu ba. Duka Allah ne na ta turmuzar da hantunan su a cikin ƙasa. Saboda innal batila kana zahuqa, dama ƙarya barna ta kasance rusasshiya ce. Allah ya wargaje ƙarya. Saboda haka Allah ya kawo mu mutanen Nijar gaskiya sun gani da idanunsu, kuma sun raida an zo ne da a ceci ƙasar Nijar, sun raida an zo ne dan a ciyar da ƙasar Nijar gaba. Ku ne ga ku kun ka hudi da bakunan ku, Nijar ba ta yi ɗaukar ɗawainiyar ma'aikatanta, sai an zo ayi bara, ayi kaza, ayi kaza. Nijar ba ta yi bara wurin kowa ba, ba ta tara ma kowa hannu ba, kuma gashi tana biyan ma'aikata, kuma ana zaune a cikin ƙoshin lahiya, kuma ga abubuwa nan suna ta ci gaba na rayuwar Nijar a cikin izza, ba cikin ƙasƙanci ba na masu manyan riguna daga yawo a cikin duniya wajen kan talauci ga ƙasa, a ce ai ƙasar mu tana cikin talauci, akwai yiwuwa gare mu. Nijar ta wuce watan turba yanzu da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, Ainihin Suratul Anbiya aya na 18, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmughu. Allahu akbar. Kaje da Allah ya ce bar su dalili, bar a fassara maka. Bal bari dai naqzifu bil haqqi, muna jiwa da gaskiya, alal batil akan barna, fayadmughu sai ta balle mata kwatta, fa idza huwa zahiqun, sai ga ƙarya ta rushe, gaskiya ta bayyana. Kaga gashi gaskiya ta zo ta bayyana. Duk yadda zaka ƙoƙarin makirci ka ɓata abubuwa, babu yadda za a yi su ɓaci, saboda ita gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Walakumul wailu mimma tasifun, kuma kuna da azaba na kwarin wailun, kuna da bone na azaba bisa ga abubuwan da kuka siffantawa da bakunanku kuke faɗi. Ka shigo kai ta ƙarya. Ka duba bidiyon da an ka watso na General Tumba, aka kakkace bidiyon aka maishe shi minti 1 ba segonda 3, aka haɗa na'ura aka juya magana Tumba kamar yadda kuka ga ana yi. Ai ku shiga TikTok ba ku ana juya magana ba, a juya magana ga yadda magana take sai a juya ta ka faɗi ba wadda mutane ga su. To haka na an kai ma bidiyon Tumba. Wannan ba gaskiya ne ba, ƙarya ce. Su har yanzu wa'yan ga mutane ganin su kai wai da irin wanga wai yaƙi na munafunci, wai da haka za su ci yaƙi. Wallahi wallahi ka tsare gaskiya, duk abin da za ka rayu ka kai gaskiya. Ba a taɓa cin nasara ba a cikin ƙarya, ba a taɓa ba. Da haka duk abin da za ka rayu ka faɗi gaskiya. Amma ku saboda kuna azzalumai, ku saboda kuna ɗebabbun albarka, tsinannu, la'antattu, waɗanda suke mummuna fata ga ƙasarsu, ba ku taɓa faɗin alkhairin da ake yi ba a ƙasar Nijar. Ba ku taɓa ba. Wannan ba zai sa magungunan da kuke ba Allah shi juya abin da a gaskiya ya kawo ƙarya. Ba zai zama ba. Sai dai ku ci gaba da ƙasƙantuwa da walaƙantuwa kamar yadda kuke ci gaba da ƙasƙantuwa da walaƙantuwa a cikin kowane birni na ƙasar Nijar. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani suratu Saba aya na 49, qul jaa al-haqq wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Ka faɗa musu gaskiya ta zo, talakawa sun gane babu abin da yayi sarwa daga cikin ƙarya, ko alamomin ta babu. Babu. Duk ba sun tsere ba. Su dawo Nijar. In gwagwarmaya ce ba sai ka komo Nijar ba. Ai na Nijar kake. Muna jiran ka. Ka taho cikin Nijar kai gwagwarmaya, ka mutu wajen daga tutar ƙasar Nijar. Wallahi na reda rayuwata ta tahi akan Nijar. Ni na reda, kuma Allah ya san da haka. In dai game da Nijar na, ka taho cikin Nijar kai gwagwarmaya, rayuwarka ta tahi akan Nijar. Eh, ka taho. Ashe bari tima masu mayar riguna habaici, kana nuna su ba mazaje na kai. In kana da zarra ka shigo kai gwagwarmaya mana. Ka hito da can inda kake ɓoye cikin ɗaki, ka taho nan ka kai gwagwarmaya, ka kamo incin da ka ci ƙasa ta lalace, sai ka aza ƙasa bisa ga turba wadda ka ganin ita ce an ta ƙware. Ai ka taho, muna jiran ka. Muna jiran ka. Ashe ƙarya na kake da kai da masu maye rigunan nan, babu wanda adda zarra a cikin jiki ne, saboda ita zarratan gaskiya ce. Da babu gaskiya to babu zarra. Da babu gaskiya babu zarra. Kuma yau Allah ya ga to ne asirin ku, babu wani mutum daga cikin ku wanda bai da kashe. Kai kanka kashe nawa a gare ka? Kuɗin da ka ci nan ga cikin garin Tawa na mutane, gidajensu da hayarsu da shinkahin su da man su gazuwal nawa? In ba haka nan na ba, Allah ya tambaye ni a gobe alkiyama. Kai kanka azzalumi kake. Kuɗin masallaci da kuka amshe nan cikin garin Tawa, aka tattara muku miliyan 200 da wani abu kuka cayye, kai kanka azzalumi kake. Ai dan kana fasiki ne, baka da koda misƙala zarra na imani, shi na sa ka bushe idon ka ka huɗu da kaka so. Amma da mutumin da yake da wani abu na imani, wa'anga abubuwa kawai sun isa su sa shi kasa faɗin magana. To haka su da suke suna da dama dama imani ba su iya fitowa su yi magana, saboda Allah ya riga ya tona musu asiri. Ga Kwaldaf da tana ƙwace dukiyoyinsu, gidajensu da kaza da kaza, duk ba ga sunan mu ba Nijar ta muke ba. To shi wanda ya ci dukiyar ƙasa, Kwaldaf ta kwato kuɗi, shi na za shi zarra da zai hito a tunkari gaskiya. Wannan gwamnati ce mai gaskiya, talaka sun shaida. Ya za a yi fuskanci gaskiya? Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani suratul Baqara aya na 42, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Saboda kira gare ku waɗanda ke saman yanar gizo, kakkure da irin rayuwa Ta haɗa bidiyuka, ka ɗauko bidiyo nan, ka kace nan, ka kace nan ga, sai ka ɗauko maganar da kaka so ka gama, sai ka watsa ma duniya. Wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cakuɗa gaskiya tare da ƙarya. Kamar yadda kun kai bisa ga bidiyon General Tumba, wallahi Allah yana ganin ku. Kuma mutanen Nijar, ina tabbatar muku ƙarya ne. Tumba bai faɗi wannan magana ba, kakkacewa na an kai an ka haɗa abin da aka so. Kuma an yi shi tun bara na a Lome ya yi shi cikin watan Oktoba. Ku ta bincike. Muna riƙe da tarihin komi. Saboda Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga irin wa'yan makirai, munafukai, azzalumai, maciya amana ƙasa irin su maras dalili, irin mummunan 'yan siyasan da sun ƙi zub da makamman fada da su da karnan farauta su a cikin jihohin Nijar gaba ɗaya. Da ko da yaushe da an haɗu gaskiya sai su yi fa, saboda mi? Saboda abin da suke samu cikin aljihunsu na bulus yanzu ta ƙare. Sadaka ta zuwa kasuwanci. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.